Ga Ali, eh, Ali ya ga Ali, Ali ya ga Ali, eh, Ali ya ga Ali.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai sauraro, muna muku barhaban a daidai wannan lokaci. Masu iya magana suka ce kyan alkawari cikawa. Yau gashi mun cika alkawari, mun kawo muku littafin da muka ce za mu kawo muku mai suna Ali ya ga Ali, wanda haziƙin marubucin na kuma mai nasibi Ibrahim Birniwa ya rubuta. Shahararren daraktan na Malam Aminu Sera ya ba da umarni. Zamanin kawo muku wannan labari na Ali ya ga Ali da ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel namu mai suna Amsal Hausa TV, wanda Amsal Multimedia Concept suka ɗauki nauyin kawo muku. Ni ne naku Annur Yobe, kar da ku manta da yi mana subscribe da danna ƙararrawa domin samun labaranmu a duk lokacin da muka ɗaura. Ku karkaɗa kunnuwanku, ku gyara zama domin ku sha labarin Ali ya ga Ali.
Ali ya ga Ali, eh, Ali ya ga Ali, Ali ya ga Ali, eh, Ali ya ga Ali.
Wancan satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Kabiru da shi da Hasiya suka shigo gidan Falalu, yayin da Falalun kuwa shi da Samira suna cikin ɗaki. Yayin yunƙurin ya tafi ɗakin matarsa Hasiya don ya ɗauko wa Samira doguwar riga baƙa wacce za ta ɗaura. Ku gyara zama sannan ku karkaɗa kunnuwanku don ku je da labarin ya kaya. Falal ya fito daga ɗakin, ya ratsa falo, ya nufi ƙofar ɗakin Hasiya. Ya kama hannun ƙofar kenan sai ya ji kira. Falalu! Ya juyo ya ga Hasiya ta fito daga kicin. Tana dubansa cikin mamaki da kuma firgici. Shi ma ya wangala bakin mamaki yana kallanta. Falal ya saki ƙofar ya juyo. Ya na ganki a gida? Tambayar da zan yi ma kenan, ina tafiyar? Ya ce, ki fara bani amsa domin ke ga fara kama hanya. Ta ce, ni ban san zuwa Kebbi, ban san zuwa ko'ina. Kai ka matsa min shi yasa kawai na ce zan je, don kar ka ga na bijire maka. Amma ni zamana a gidana ya fi min akan zuwa Kebbi a wannan lokacin. Kowa daga cikinsu hankalinsa yana ƙofar ɗakinsa. Farar ya ce, kuma hakan baki bijire min ba kenan? Ya dai fi sauƙi akan na ce maka ni ba zan je ba. Shikenan, kin kyauta. Dama ni ma tafiyar da ta rushe, da an jima zan buga miki waya in ce ki dawo gobe. Na bar ki ƙarasa ne, dan na san watakil kin kira su a waya kin ce ga kinan. Ta ce, ban kira kowa ba, amma abin tambaya shine wai me ya rusa taka tafiyar ne? Wallahi ban sani ba. Kin san ni kawai umarni aka bani, zan je Mina, zan yi abu kaza. Har na kama hanyar fita daga gari, oga ya kira ni ya ce in bar tafiyar na shikenan. Ta ce, kaga gara ma da ban tafi ba, domin in je Kebbi in dawo gobe ba zai ba da ma'ana ba. Bambancinsa kaɗan ne da ban je ba. A wannan lokaci kuwa Samira tana nan kwance tana jira Falal ya dawo. Samira ta ce, wannan ya daɗe ne. Ta tashi ta naɗe kanta a cikin mayafi, ta sauka daga gadonta, ta nufi ƙofar fita daga ɗakin. Ta kama hannun ƙofar ta murɗa kenan sai aka turo ƙofar. Falal ya shigo, yanayinsa cike da firgici, ya mata murya a ƙasa. Koma ina zaki? Dama zan bi ka ne. Ya yi sauri ya yi mata nuni, ta yi ƙasa da murya, ita ma kuwa ta sassauta muryarta. Zan bi ka ne, me ya faru? Matata tana gidan nan, yanzu na ganta da na fita. To ya haka? Ba kai kace ta yi tafiya ba? Tafiyar ba ta yiwu ba shine ta dawo. Kaga irin ta ai. A yayin da Hasiya da Kabiru ko suna tsaitsaye, kowa hankalinsa a tashe. Kabiru ya ce, yanzu ya za mu yi? Hasiya ta ce, wallahi ban sani ba, saboda hankali na a tashe yake. Ya ce, ya za a yi na bar gidan nan? Ta ce, tunanin da nake kenan. Ta ɗan bugi kanta. Ka san yadda za a yi? Bari na je ɗakinsa da ɗan ɗauke masa hankali. Da ka ga na yi maka flashin, kawai kai sauri ka fita. Ya ce, oke. Hasiya ta fita. A yayin da shi ma Falal yana tsaye a gaban Samira, ya ce, ɗauki kayan ki saka, bari na fita kada ta biyo ni ɗaki. Yi sauri. Ta juya ya fita. Falal yana fitowa daga ɗakin sai ga Hasiya ta iso. Ya yi sauri ya jawo ƙofa, ya nuna mata kujerun falo. Mu je mu zauna, ina son magana da ke. Hasiya ta ce, ni ma ɗin ina son magana da kai. Mu shiga ɗakinka. Ya ce, a'a, mu zauna a falo. Ta ce, a ƙarshen maganar buƙatar ɗaki za ta iya kama mu.
Mu dai shiga ɗakin. Ya ce, ba na tunanin nan da sati ma buƙatar shiga ɗaki tare da ke za ta kama ni. Hankalinta ya tashi. Me yasa? Me na yi? Ya nuna mata kujera da hannunsa. Mu je. Ta juya suka nufi kujerun suka zauna. Hasiya ta ce, idan dai dan na ƙin wannan tafiyar ne, ba na hakan dan ɓata maka rai ba ne. Don Allah ka yi haƙuri. Falal ya ce, ya za ki munafurce ni, kuma ki ce min, wai ba kin yi ba ne don ki ɓata min rai? Ta ce, munafurta kuma diya? A za a yi na munafurce ka, ni fa na yi haka ne don kada ka damu. Ya zan baki umarni ki ƙi bi, sannan ki ce, wai kin yi haka ne don kar in damu? Ni fa tunanina ma shine kin sha bijirar umarni na kenan a baya. Ki wani abu daban saɓanin wanda na saka ki. Ta ce, wallahi ban taɓa yi ba, wallahi wannan shine karo na farko. Ya ce, ya zan yi na tabbatar? Ta ce, gashi na rantse maka, ba zan rantse akan ƙarya ba. Ya ce, mutumin da zai irin wannan, yaushe za ka dogara da rantsuwarsa? Ya ce, amma ka san ban taɓa ma ƙarya ba kafin wannan. Ya ce, ba tabbas. Haba diya, ka yarda da ni mana. Ya zan yarda da ke bayan kin raina min hankali? Kin yi abin da ban taɓa tsammani zaki ba. Na gaya maka dalilina. Diya, baka saba ɗaukan abu da zafi haka ba. Ko dai akwai abin da ne ban da wannan? Ya ce, ban taɓa ɗaukan kina fifita son ranki akan nawa ba ne, shi yasa na kai ki har wurin mota na biya kuɗi. Kika zuba ido ne asarar 20,000. Ta ce, baka yi asara ba. Na karɓi 10 daga ciki. To don me ita 10n zan yi asararta? Ba da wuya nake samun kuɗin ba? Ya haƙuri don Allah, ba zan sake ba. Ya ce, Allah sa. Ya kawar da kai. Ta ce, tashi mu shiga ɗakin naka. Zan baka haƙuri ta hanyar da tafi wannan dacewa. Ya ce, ni iya haka ya wadatar, ki je ki harkar gabanki. Wace harka ce a gabana da ta wuce taka? Diya, don Allah ka huce. Na ce shi kenan, ki rabu da ni mana. Ta sunkuyar da kanta, ta yi magana a zuciyarta. Ransa ya ɓaci don wannan ma kaɗai. Ina ga kuma in ya gane abin da nake ɓoyewa. Na shiga uku, ya zan yi? Falalu ku sai tafka mata rara yake, ya kau da kai, yana magana a zuciyarsa. Barazana ba za ta min ba, gara na gaggauta neman mafita. Ko ce mata zan yi ta tafi gidansu. Bayan Samira ta tafi, an jima sai in je in dawo da ita a matsayin na huce. Amma kuma ai ɗan wannan bai kai a ce mata ta tafi gidansu ba. Idan ne haka za ta gane. A yayin da Samira ko tana ɗakin Falalu, tana tsaye a cikin ƙofa ta laɓe ta kasa kunne tana sauraro. Wayar da ta fara ƙara a cikin jaka. Ta tafi da gudu ta warci jakar, ta je ta shige cikin banɗaki. Samira ta ciro wayar da sauri daga cikin jakar. Ta duba suna, kwatsam ta ga babanta ne. Hankalinta ya tashi, ta danna ta sa a kunne. Hello baba, ina yini? A gidan Samira kuwa Alhaji Ahmad yana zaune akan kujera, Alhaji Ali yana zaune akan wata kujerar a gabansa. Alhaji Ahmed ya ce, zan ci mutuncinki da ke da yinin. Ina kike? Samira a banɗaki hankalinta ya ƙara tashi. Ina gida. Gidan uwarki? Gani a gidan naki a zaune. Ga mijinki shi ma bai san inda yake ba. Za ki gaya min kina gida? Kina ina? Ina gidan ƙawata ne baba. Babanta ya ce, da izinin waye ka tafi gidan ƙawar taki? Baya nan ne lokacin da zan fita. Ya ce, kuma aka ce dole sai kin fita? Ƙawar taki uwarki ce? Maza ki dawo gidanki yanzu yanzu, ina jiranki. Ya kashe wayar ya juya ga Alhaji Ali. Zan ci mutuncinta. Alhaji Ali ya ce, wallahi abin da take min kenan Alhaji. Kawai sai in zo gida in tarar bata nan. Idan na yi magana ta ce in ba zan iya ba na sauwaƙe mata. Alhaji ya ce, kar ka damu, bari ta zo, zan yi maganinta. A yayin da a gidan Falal a cikin falonsa kuwa, Falal da Hasiya suna zaune kowa ya yi shiru. Hasiya ta miƙe, bari na kawo maka lemo mai sanyi ka sha, ko da ranka zai yi sanyi. Ta nufi ƙofar shiga kicin. Falal ya miƙe ya nufi ɗakinsa ya shiga. Ya tadda Samira tana safa da Marwa a tsakar ɗakin cike da tashin hankali. Falal ya shigo da sauri, ta nufe shi da sauri. Falalu, na shiga uku, dole in tafi gida yanzu. Ya ce, me ya faru? Babana yana gidana yanzu, ya je ya tarar bana nan, ya bugo min waya, ya ce maza maza yanzu yanzu na zo gidan. Gaskiya ka san yadda za ka yi in fita yanzu. Falal ya sa hannu a ka, ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya za a yi? Gaskiya ka san yadda za a yi. In ba haka ba aure na zai mutu. Zan kuma fuskanci wulaƙanci a wurin babanmu. Ya kai gauro ya kai mari a gabanta. Yana tunani, bari zan je na ja ta ɗakinta. Idan ke gana muke flashin kawai ki fita. Ta ce, to, yi sauri don Allah.
Falalu ya fita. Bayan ya fito daga ɗaki, ya ratsa falo ya nufi ƙofar ɗakin Hasiya. Ya isa bakin ƙofar kenan Hasiya ta fito daga kicin. Ta ɗauko faranti da jus da kofuna a kai. Hankalinta ya tashi da ta ga Falalu ya kama hannun ƙofar ɗakinta. Sai ta saki farantin da ke hannunta, sannan ta ƙwala ƙara ta faɗi. Falalu ya juyo a firgice, sannan sai ya saki ƙofar ya dawo inda take. Me ya faru? Zamewa na yi. Wayyo ƙafata. A garin yaya, ke ma sai ka ce ba kya gani? Asiya ta ce, ina ga ruwa ne ya zube a kan tayil ɗin. Wash, ina tsammanin na gurɗe. Daga 'yar faɗuwar nan za ki gurɗe? Tashi don Allah. A wannan lokacin sai suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Falalu ya juya a firgice ya dubi ƙofar shigowa. Ya juya ga Hasiya, tashi don Allah, bari na ga waye a ƙofa. Ya tafi zuwa ga ƙofar. Hasiya ta miƙe, ta tafi tana ɗingishin ƙarya ta nufi ɗakinta. Falalu ya murɗa mukulli ya buɗe ƙofar falon. A, Usman ku ne? Sannan ku da zuwa, shigo. Ya matsa daga ƙofar. Usman da matarsa Aisha suka shigo da sallama. Hasiya ta yi sauri ta buɗe ƙofar ɗakin da ta shiga. Tana shiga Kabiru ya ce mata, me ya faru kuma? Hasiya ta ce masa, baƙi muka yi, abokin Falalu ne da matarsa, kuma dole sai ta shigo ɗakin nan. Kabiru ya ce, yanzu ya za a yi kenan? Ta ce, shiga toilet, ka kulle daga ciki, kar ka buɗe sai na ce ka buɗe, yi sauri. Kabiru ya yi sauri ya shiga toilet, ita kuma ta koma waje. Yayin da Falalu, Usman da kuma Aisha suka zazzauna akan kujeru. Usman ya ce, yawon sada zumunci muke yi yau, muna tunawa da wanda suka manta da mu. Hasiya ta iso wurin tana murmushi. Falalu ya ce, ai kai ma ka san ban manta da ku ba, kai dai kawai ku ne da sa'ar kwashe ladan zumuncin. Hasiya ta ce, sannun ku da zuwa. Aisha kwana dubu. Aisha ta ce, in za a yi kwana miliyan ma ai ku ba za ku zarci mutane ba. Ni wallahi da ya bi dattawa ba gidanku za mu zo ba. Mun yi ƙoƙari mu bugo muku waya. Hasiya ta ce, haba Aisha, laifin nama har ya kai haka? Aisha ta ce, ya ma fa haka. Falalu ya ce, ai mana afuwa. Ya juya ya dubi ƙofar ɗakinsa, ya ga Samira ta ɗan buɗe ƙofa ta leƙo. Ya yi mata alama da kai cewa ta koma don Allah, ta koma. Usman ya ce, ka wuyar gani Falalu. Falalu ya ce, wallahi na zama busy ne, ka san yadda ofis ɗinmu yake. Wallahi yau ma har na kama hanyar Mina, tafiyar ce kawai ta fasu. Ya ce, ka ce mun yi sa'a da ba za mu same ka ba. Falalu ya ce, wallahi. Aisha ta miƙe ta ce, Hasiya mu shige ciki, kin san hirarmu sirri ce ba irin tasu ba ce. Usman ya ce, gulmar ku dai. Suka yi dariya. Aisha ta ce, eh haka ɗin. Ita da Hasiya suka shige ɗaki. Falalu ya ce, za mu rama wannan bashi da kuka ɗauka in Allah ya yarda. Usman ya ce, ai ku ba kwa biyan bashi in dai irin wannan ne. Don haka mu ba bashi muka ɗora muku ba. Falalu ya ce, to mun gode, amma dai mu ma za mu zo in Allah ya yarda. Ya ce masa, ina zuwa don Allah. Ya nufi ɗakinsa ya shige. Yana shiga ya tarar da Samira tana dafa da kanta, ta haɗa da bango. Falalu ya shiga ya same ta. Ta jiyo daga jikin bangon, hankalinta a matuƙar tashi. Ta ce, Falalu don Allah ka taimake ni in fita daga gidan nan, zan shiga uku. Ya ce, za ki tafi Samira, abokina ne ya zo da matarsa, daga sun tafi zan janye ta ɗaki kamar yadda na shirya, sai ki fita, don Allah ki yi haƙuri. Samira ta ce, yanzu fa suka zo Falalu, wa ya san ran da za su tafi, wayyo Allah na. Falalu ya ce mata, zan san yadda zan yi su tafi da wuri-wuri, ki yi haƙuri Samira. Ba batun haƙuri ba ne Falalu, babana zai kashe ni, wayyo Allah na. Wayarta ta yi ƙara, ta duba, gashi nan ya sake kira na, na shiga uku. Ta gigice ta rasa inda za ta sa kanta. Falalu ya ce, ina zuwa, bari na san abin yi, ya haƙuri ina zuwa. Ya fita da sauri. Samira ta yi sauri ta shige toilet. Tana shiga ta danna wayarta ta sa a kunnenta. Salamu alaikum, baba, gani nan na fito daga gidan, na jira ta ne ta shiga maƙwabta, gudun kan na bar mata gidan ba kowa, gani nan zuwa. Ta kashe wayar sannan ta jingina da ƙofar toilet ɗin. A lokacin kuwa Aisha tana cikin ɗakin Hasiya suna zazzaune. Hasiya ta ce, gashi kun zo ba mu ɗora komai ba, don mu ma yanzu muka dawo gidan. Aisha ta ce, in kun ɗora ma waye zai daɗewar da zai ci wannan abincin, mu ai wucewa ma za mu. Hasiya ta ce, haba da wuri-wuri haka? Aisha ta ce, kuma in kun je gidanmu ku tafi da wuri ba matsala. Ta ce, ke ku matsalar ki gori. Ta ce, ba gori ba ne, gaskiya ce. A daidai wannan lokacin ku Jamila ta dawo ta tarar da shagon Kabiru a kulle, ta yi magana zuci, wannan kuma ina ya je? Ta ɗauko wayarta ta buga masa. Kabiru ko yana tsaye ya dafa bango cike da ruɗu. Sai wayarsa ta yi ƙara, ya zabura ya fara laluben aljihunsa yana neman inda wayar take. Aisha ta ce, ya ƙaran waya kuma daga banɗaki? Aisha ta ce, waya ta ce.
A sha a cikin na barta. Ta miƙe tsaye. Aisha ta ce, "Ke yanzu ban ɗakin ma da waya yake shiga?" Karan wayar ya katse. Hasiya ta ce, "To me ya dame ki?" Ta ma katse. Wani ne yake min flashing ina ji. Ta dawo ta zauna. Aisha ce, "To ki ɗauko mana ki ga ko waye." Hasiya ta ce, "Ko ma waye, bayan da kuɗin kiransa. Share kawai." Ƙofar ɗakin ta buɗe, Falali ya shigo da sallama, suka amsa masa. Falali ya ce, "Aisha, wai ki fito za ku tafi." Aisha ta ce, "To." Ta miƙe da sauri suka fita. Hasiya ta ce, "Kai Aisha, har wani sauri ake?" Aisha ya ce, "A to ba zan yi ba." Suka kama hanya suka fita. Usman yana tsaye a bakin ƙofa. Falali ya ƙaraso. Aisha da Hasiya suka fito suka raka su. Usman ya ce, "To za mu wuce." Hasiya ta ce, "Ko ruwa baka bari an sha ba, Usman." Usman ya ce, "Karki damu, wata ran in mun zo ma sha, gidajen da za mu je ne da yawa." Hasiya ce, "To shikenan, mun gode a hakan ma." Ta juya ga Aisha, "Sai kun gama Aisha." Aisha ta ce, "Kamar da gaske." Usman ya tura ƙofa ya fita. Aisha ta bi bayansa. Falal ya ce, "Bari na taka musu." Ya bi bayansu shi ma. Kabiru ko yana can a toilet, ya kasa zaune ya kasa tsaye, cike da damuwa. Aka kwankwasa ƙofar. Hasiya ta ce, "Buɗe." Ya buɗe ƙofar. Hasiya ta shigo. Hasiya ta ce, "Ka sa wayarka a silent, Kabiru." Kabiru ya ce, "Na saka ta." Ya ake ciki? Ya tafi zai raka baƙi, da ya dawo zan ja shi ɗakinsa sai in ma flashing ka fice. Kabiru ya ce, "Oh my God, wallahi customers ne suke ta kirana daga shago." Ta ce, "Karka damu, yanzu za ka tafi, kai dai kulle." Ta fita ta bar shi a banɗakin. Usman da Aisha da Falalu suka iso jikin motar Usman. A lokacin Sani da Umar ƙannan Falalu suka yi fakin da motarsu suka firfito. Falalu ya ce, "Usman, na gode ƙwarai fa." Usman ya ce, "Karka damu, muna koya muku ne." Sani ƙannan Falalu ya ce, "Ina yini?" Falalu ya ce, "Lafiya, Sani." Umar ya ce, "Ina yini?" Falalu ya ce, "Lafiya." Suka shige cikin gidan. Usman da Falalu suka yi musabiha, sannan Usman ya shiga motar ya tada ita ya ja. Falalu ya ɗaga musu hannu, sannan ya juya ya koma ciki. Sani da Umar suka shigo da sallama. Hasiya ta fito daga ɗaki, hankalinta ya tashi da ganin su, amma ta yi sauri ta ɓoye yanayin da take ciki. Ta ce, "Sannunku da zuwa." Sani ya ce, "Yau an Hasiya, ina yini?" Hasiya ya ce, "Lafiya, ya gida?" Sani ya ce, "Lafiya." Umar ya ce, "Ina yini?" Hasiya ya ce, "Lafiya Umar, ba dai ƙwallon ba ce yau ma?" Sani ya ce, "Ba ƙwallo yau, mun dai zo mu samu wani abin da za mu ci ne." Falal ya shigo da sallama, suka amsa masa, ya nufi ɗakinsa. Hasiya ta ce, "Gashi ko gidan namu babu komai, dan daga unguwa muke." A yayin da ɗakin Falalu kuwa, Samira ta kasa zaune ta kasa tsaye. Falalu ya shiga. Samira ta ce, "Falalu, ni fita zan yi gaskiya, ba zai yi ki fita yanzu ba. Ƙanina ne ya zo tare da abokinsa suna falon." Samira ta ce, "Gaskiya kowaye ya zo sai na fita, wallahi zuciya ta fashewa za ta idan ban fita ba." Falalu ya ce, "In kika fita akwai matsala, wallahi babu abin da zai hana ƙanina da abokinsa su miki dukan tsiya." Samira ta ce, "Wallahi ko kashe ni za su yi, fita zan yi, don ko matsalar take gidana ta fi ƙarfin in tsaya don tsoron za su dake ni." Ta nufi ƙofa ta buɗe, idanuwan Falalu suka zazzaro kamar za su fito.
Ali ya ga Ali, eh, Ali ya ga Ali.
Ku biyo mu wani sati ranar Juma'a ƙarfe 8 a YouTube channel namu mai suna Amsal Hausa TV. Saurari yadda ta kaya.
Ali ya ga Ali, eh, Ali ya ga Ali. Ali ya ga Ali, eh, Ali ya ga Ali.